San har yanzu kana aiki da portable ɗinka Android ta wajen jika 100 ko 120 ko 200 ko jika 80. Me baka san ba wa'ansu ayyuka da take yi na kirki wanda za su amfane ka, wanda za su sa su taimaka ma rayuwarka ta ci gaba, wanda za su sauƙaƙe ma wa'ansu abubuwa a cikin harkokin rayuwarka. Muna yana tare da Android, me ba mu san ba aikin da take duka gaba ɗaya. Jama'a, ko ka san cikin paramètre akwai abubuwa da yawa wanda ba ka taɓa tsammanin su? Ko ka san cikin paramètre portable ɗinka kana iya programming ta ma abin da kake so? Ko ka san cikin paramètre wa'ansu application da kake ta télécharger cikin Play Store, cikin paramètre akwai su na portable ɗinka wanda baka taɓa tsammani akwai su? ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Mun jima ba muku ba bidiyo. Yau bidiyon mu za mu gwada muku wani fonctionnalité na kirki mai matuƙar muhimmanci ga rayuwarmu, ga rayuwar portable ɗinmu, wanda mun jima ba mu gane shi ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ‘yan uwa, za mu shiga cikin Android ɗinmu. In dai har kana da Android, to ɗan uwa, ka daure ka kalli bidiyo wannan har ƙarshe. Wanda bai gani ba, ka tura mishi bidiyon nan, shi ma ya kalle shi don ya yi aiki da wannan functionality da muke so mu gwada muku mai matuƙar muhimmanci. Yana da kyau kowa da kowa ya sani, ya kamata ‘yan uwa mu tashi in mun sai portable ta jika 50, jika 80 zuwa jika 100, ya kasance tana muna aiki wanda za mu ci riba ta. Ba haka ba don mu zo mu yi WhatsApp, mu yi réseaux sociaux wannan da sauransu. Ba shi kaɗai ba ne ba, ‘yan uwa. Akwai abubuwa wanda ya kamata a ce ka yi aiki da portable wannan sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka daure ka danna mana abonner in baka yi ba. In ku ka yi, ka danna mun like kuma ka yi partagen shi ga sauran 'yan uwa. Za mu shiga cikin bidiyon. Da fari za ka zo ka shiga ka nemo paramètre ɗin portable ɗinka haka. Wannan shine paramètre ɗina. Sai ka zo ka diba, ka diba, ka taho, ka yi filer, ka yi filer, ka yi filer haka. Za ga wannan application, wannan gurin Propulseur Social. Propulseur Social menene yake ni? Kama wani ɗan taimakakeniya ne, ko in ce wani apprenti ne, ko in ce wani yaro ne cikin portable wanda zai taimaka ma ka yi wa'ansu abubuwa cikin sauƙi a cikin portable ɗinka. Shi Propulseur Social wani functionality ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka wa WhatsApp ɗinka ka yi organizing WhatsApp ɗinka yanda kake so. Yanda kake so ka yi organizing WhatsApp ɗinka. Shi wannan Propulseur Social an yo shi ne musamman sabida réseaux sociaux, sabida WhatsApp. Sabida WhatsApp kaɗai da wa'ansu sauran ayyuka. Za ka gane shi haka. In dai har portable ɗinka version Android daga 5 zuwa abin da ya sama har zuwa 10. In dai har portable ɗinka daga version 5 ne, Android version 5 zuwa abin da ya gaba, to tana da wannan Propulseur Social. Za mu shige shi haka. In ka shige shi haka, zai baka wani abin nan haka nan, sai ka yi ta accept, ka yi ta accept. Zai baka don authorization, ka yi ta accept. In ka yi accept, zai baka wannan haka nan. Kuna gani nan? Zai baka wannan page ɗin haka. Yanzu wannan na fari, kuna gani aka ce "Easy to receive the WhatsApp call". Nan cikin sauƙi za ka yi receiver ɗin appel na WhatsApp. Menene appel na WhatsApp? Nan da aka sa enregistrer WhatsApp, enregistrer audio des appels WhatsApp. Nan kamar yanzu in ka danna shi, in wani appel ka daga WhatsApp, automatiquement zai enregistrer. Kamar nan haka na danna shi, ni yanzu nan na yi haka, za ka isko shi. To sai ka mishi haka ya koma bleu wannan. To daga haka nan, duk wani appel da aka yi appel na WhatsApp da wani yama, nan za ka ganin su duka sun yi enregistrer, sai automatic. Wannan menene mahimmanci shi? Yana da mahimmanci saboda ka ajiye wani ɗan renseignement, ko in ce ka ajiye wani ɗan bayanai na wanda masu kiranka a WhatsApp. Saboda mantuwa, tana business kake, tana wa'ansu harkoki kake yi, sai ka ce wani kira wani daga WhatsApp. Kenan in ya kira ka, automatiquement zai enregistrer In wani saƙo ne kan lokacin yayi déjà ya abin nan in kai, ka zo nan ka diba shi. Wannan na biyu gashi nan aka sa auto make up to red chat, ka ce embellissement de visage. Kama nan zai sa in kana appel vidéo, hoton ka hoto clair, wanda yake kallon ka ya ganka clair. To shi wannan shine amfanin shi. Shi ma nan ka danna shi haka, za ka isko shi haka nan, sai ka danna shi ya koma haka. To daga haka wannan gashi nan kun gani nan duka instruction ne wanda aka ba da yanda za ka yi. Aller sur WhatsApp, ka je saman WhatsApp, et commencer un appel vidéo avec votre ami. Nan ka fara appel vidéo tare da abokinka, et cliquer sur le bouton sur le côté pour embellir votre visage. Yanzu in kai haka nan, kana gani nan gashi nan, nan ka fara appel. To wannan ɗan abun gashi nan, da ka fara appel vidéo za ka gane shi kawai, sai ka danna shi. In ka danna shi, visage ɗinka za ta komo clair clair. Tanawa ka fara baka shirya ba, wani zai wata budurwarka za ta yi dama appel vidéo, kawai ka danna shi, ko ma baka shirya ba ne ba, za ka ga hotonka ya fito clear, bidiyon ka ya fito clear, ba ta ɓata lokaci ba. Yan uwa, wannan na gaba kuma shi kuma autocollant ne na WhatsApp. Duk an fotunan ka na WhatsApp kana iya danna shi. In kai activan shi haka nan, kana iya créer votre propre autocollant daga WhatsApp. Wannan in ka danna shi, duka wa'ansu ya ka shiga galerie na duka wa'ansu fotunan ka daga WhatsApp. Tana wata yarinyar ka ta turo ma fotuna da yawa, ka gama da naka, sai ka shiga nan kawai ka gama fotonka da nata, kama irin fotunan da ake sa vivement les grands jours, kana iya gangama su. Ka zo nan ka gaggama haka ka yi su, ka sa yanda kake so. Wannan shi shine amfanin shi, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. To ƴan uwa, ga wani shi nan, shi duka ya fi su muhimmanci. Aperçu, mode aperçu. Menene mode aperçu? Wannan mode aperçu, kana iya karanta duka message ɗinka na WhatsApp wanda aka ma daga nan. Ka san yanzu akwai wani application ko in ce WhatsApp, kana iya karanta message ɗin wani ba tare da ya san kana en ligne ba. Me shi in kai activan shi, ba ka gaba kowa en ligne, yanda kai ma ba a ganka ba en ligne. To shi wannan ya sauƙaƙe, kana iya ganin kowa en ligne, kana iya karanta message ɗin kowa, kana iya karanta message ɗin kowa alors que kai kana en ligne, me su ba su ganin ka. Example, nan na shigo haka, kun gani nan da yake na yi activan shi, yanzu nan duka message ina ne nan. Daga an ma message nan za ka zo ka karanta shi. Yanzu kuna gani nan, yanzu wannan message ne haka, wannan kuna gani duka message ina nan. Yanzu wannan daga na danna nan, kun ga duk message ne nan. Sai ka karanta normal, sai ka karanta mai can bu san ba ka karanta message ɗinka. To shi wannan aperçu haka ne shi yake. Shi wannan haka ne yake bayyana abin nan. Ga yanda shi aikin shi yake. Nan kuwa notification ne na flash. In ka danna shi, kana iya activan shi haka, wuta ta rinka ba da in WhatsApp. Nan shi kuma automatically in kai activan shi, zai ma enregistrer statut ɗinka, statut na WhatsApp. Wato in dai ka danna shi haka nan, sai automatic zai ma enregistrer statut na WhatsApp. Kun gani? Wannan shi kuma mode WhatsApp ne. In ka danna shi, portable ɗinka ba ta wani aiki, kawai WhatsApp kaɗai. Yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Ku daure ku danna mana abonné in ba ku yi ba, ku danna mu like, kuma ku yi partagen shi don saboda yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku biyo mu a bidiyo na gaba. Na gode.